Inkarin wani hadisi guda ɗaya a littafi, ka ce wannan hadisin gashi ya inganta, amma ni ban yadda ya inganta ba, ban yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Zai iya zama akan ilimi, zai iya zama akan san rai. Idan akan ilimi ne, malamai da yawa sun yi, duk da ingancin Sahihul Bukhari, al-Imam Daraqutni da wasunsu sun inkarin wasu daga cikin hadisansu. Wannan sanannen abu ne. A kan ilimi, cewan saboda ka'ida kaza da ka'ida kaza, saboda ilimi kaza, saboda hujja, har Nasiruddin Albani ya inkarin wasu hadisan Bukhari. Ka fahimci wannan? Akan ilimi. Amma akan san rai kawai ban yadda ba, to wannan jahilci ne da hauka. Idan aka
Musulmai, menene hukunci ko kuma matsayin musulmin da yake da inkari akan kamar su Imamu Bukhari ko Imamu Muslim?
Menene matsayin musulmin da yake inkarin al-Imam al-Bukhari ko al-Imam Muslim? A'a, ka hada magana biyu. Eh, ka hada magana biyu. Inkarin hadisin su daban, inkarin su daban. A eh, sai na raba. Sai na raba. Me ake nufi da inkari? Ba na son in raya wasu tsofaffin maganganu da biznannu ne wasu da yawa ba su san su ba. Amma malamai da yawa suna da inkari ga malamai da yawa.
Ina so
Ba su yadda da su ba. Ba su yadda da su ba. Musamman wannan sananne ne a tsakanin akran, watan mutanen da suke sa'o'i tsaranni, inkari da ba'an cikin addinin mutum ma. Kuma har sai al-Imam al-Bukhari ba su tsira daga wannan daga a'imma ba. Wasu sun masu irin wannan ba'an din. Ka fahimce ni? Wannan daban.
Assalamu alaikum.
Inkarin wani hadisi guda ɗaya a littafi, ka ce wannan hadisin gashi ya inganta, amma ni ban yadda ya inganta ba, ban yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Zai iya zama akan ilimi, zai iya zama akan san rai. Idan akan ilimi ne, malamai da yawa sun yi, duk da ingancin Sahihul Bukhari, al-Imam Daraqutni da wasunsu sun inkarin wasu daga cikin hadisansu. Wannan sanannen abu ne. A kan ilimi, cewan saboda ka'ida kaza da ka'ida kaza, saboda ilimi kaza, saboda hujja, har Nasiruddin Albani ya inkarin wasu hadisan Bukhari. Ka fahimci wannan? Akan ilimi. Amma akan san rai kawai ban yadda ba, to wannan jahilci ne da hauka. Idan aka yi inkarin dukkan sunna, ko aka yi inkarin ma'lum min ad-dini bi darura, ko aka yi inkarin qat'iyyu thubut, to wannan zai kai zuwa ga ridda. Shi kan kanshi wannan ridda ne, saboda ba wai dan inkarin dan nau'in abin da aka yi inkari din. Ko da yake al-Imam Sarakhsi yana da wata magana a nan wajen, ya ce ba wani qat'iyyar da ake nufi inkarin ta zai kai zuwa ga kafirci sai inkarin hadisin da mutum ya ji da kunninsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake da kadai wannan qat'iyyar, mutum ya ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi ya ce bai yadda ba, to wannan shine kafiri. Amma in ya zama saboda ya yi inkarin silsila ne, to ba wani a cikin silsilatul ruwat da inkarin shi zai kai mutum zuwa ga kafirci. An fahimci wannan? To amma dai magana ce mai faɗi, amma dai kauli mafi ƙarfi da rinjaye shine inkarin kullu sunna ko inkarin qat'iyyu thubut min sunna, to wannan kafirci ne. Illa wa afwan, wasu sun ce kafirci ne inkarin qat'iyyu thubut, wasu kuma sun wawware, shine har aka kai ga maganar Sarakhsi din. Wasu ka ce dai haramun ne kawai, amma ba za a ce kafirci ba ne wanda ya inkarin shi. Ka fahimta? So akwai aqwal, ina ganin za su kai 5 zuwa 7 akan inkarin qat'iyyu thubut din ma, hadisin da yake qat'iyyu thubut ne. Dan haka a mutum ya zo ya ce shi bai yadda da Bukhari da Muslim ba, ya danganta. Ko dai to Allah ya kyauta. A taƙaice dai wato wannan a bata ne, bata ne, amma ba abu ne da za a yi saurin ce masa kafiri ba sai tare da tafsili mai yawa. Amma rashin yadda da shi al-Imam al-Bukhari fi zatihi ko al-Imam Muslim fi zatihi, to wannan mas'aloli ne wanda sun faru da yawa a cikin tarihi. Sun faru da yawa a cikin tarihi. To nafila dai tana halatta daga an rana ta faɗi. Daga rana ta faɗi nafila ta halatta. To Za ka yi kafin kai magriba ko ba za ka yi ba? A wajen Imamu Malik, saboda yanayin garin Madina da yanayin lokaci da kasancewar magriba lokacin ta ɗaya kamar yadda zo a hadisin mala'ika Jibrilu, da kasancewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin yayi ba shi kansa, duk da sahabbai sun yi bai hana su ba, to sai Imam Malik ya ce ba za a yi ba, saboda ka shagala da farali maimakon shagala da nafila a daidai wannan lokacin wanda take lokacin ta ba muwassa ba ne a ganin Imam Malik. To amma ganin sauran a'imma suna ganin za a yi saboda abin da ya hana din ya riga ya gushe, shine faɗawar rana. So matuƙar rana ta faɗa, lokacin sallah ya halatta, daga cikin sallan kuma hadda nafila. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.